A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, ku ɗan yi haƙuri, mun ɗan samu matsala ne, amma duk da haka yanzu zan koma. Da Allah duk wanda ya hawo ɗazu ya sharing, to yi ƙoƙarin hawowa ma yanzu kai sharing zuwa ga pejin da kai sharing ɗazu, saboda kada karatun ya datse ba su riske shi gaba ɗaya ba. Shi yasa zan sa shi a gurguje ya bayanin, in ya je ya gama sai mu dawo. Har yanzu ba mu je gurin mas'alar ba fa, ku yi haƙuri. Wato muna ɗan sharar fage ne, muna ɗan shafar kansa ne. Da haka da Allah duk wanda ya ya yi ƙoƙarin share zuwa ga wannan pages ɗin ko groups da kai sharing da farko, hawo ka ƙara yi saboda saƙo ya ishe musu. Har yanzu muna ɗan shafar sa ne, har yanzu muna ɗan shafa shi ne. Za mu je ciki, ku yi haƙuri, za mu je ciki. Kaga duk abubuwan da ya ringa faɗi na gabatarwa duk jahilci ne ciki, duk jahilci ne, duk jahilci ne. Kuma akwai wani abun ma wanda taimako ne ga ahlus sunna ma. Kun ji cikin abubuwan da yake faɗi akwai abin da taimako ne ga ahlus sunna, hujja ne. To amma da yake ka san shi wanda yake jahili yakan kafa wa kansa kusa ma bai sani ba. Ku yi haƙuri. A yanzu yanzu nan ke Allah ya samu dace. A yanzu yanzu wani daga cikin ɗalibansu, yanzu yanzu ina sauka, data ce ta ƙare na ƙara wannan, ina sauka ya turo min da zagi. Ka zage ni cikin watan azumi, na yafe ma. Ka zage ni cikin watan azumi, na yafe ma. Amma fata na da Allah ka zo idan an buɗe layi, fata na ka zo ka zuba ilimi. Ina zuwa gurin ƙila ma shi ya ta kira na. La ina zuwa na ga ana zagi na. Lallai ka sha magani. To za mu koma. Ka sha magani ɗan uwa. To ni na yi sharing cikin pages ɗin da na yi sharing da farko. Da Allah ka sharing saboda kada abin ya datse. Zan sa shi ya ƙarasa gaba ɗaya, amma yanda zami kafin mu ci gaba mu sa shi ya ƙarasa gaba ɗaya, abubuwa uku muka tattauna a baya, kakkamanta. Mun tattauna gurin maganarsa ta cewa wai zahiri ne yake zahirin nassi shi yake wai ruɗanmu. Mun masa karatu, na san bai san da wannan ba. Aiki da zahirin nassi wajibi ne. In mutum kaga ya aiki da zahirin nassi to wajibi ya sauƙi. To kaga abu na farko kenan. Mun yi ta'arifin me zahirin ma, mun biya ma cikin wannan littafin Rauda, gashi na buɗo na biya ma. Sannan ya yi magana ya ce idan aka ce wa malamanmu sai mai shiru, wato ana gaya wa malamanmu fiye da abin da ake gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai amma sai mai shiru. Ai muka ce to ai a nan tazkiya kai mana, shi da kyakkyawa ka ba mu, dan a ciki ka tabbatar ba malamanmu ne suke gaya wa kansu ba, ka tabbatar da haka, gaya musu ake. Kuma gurin jingina gaya musu ɗin baka ce mu muke gaya wa malamanmu ba. Wato kawai dai laifinmu shiru ne muke yi, muka ce kuma wannan kowa ya san ƙarya ne. Saboda duk gurin koyar da aƙida ware haƙƙin Allah da haƙƙin bawa ba wanda ya kai ahlus sunna. An kaji ana maganar tauhidi, ahlus sunna ne. Muka ce amma ku malaman naku su suke gaya wa kansu, su naɗa kansu, su manna wa kansu abin da shirka shirka ne a ciki, sannan ku kuma ku zo ku maimaita. To mu ba mu muke faɗi ba, ba malaman namu ne suke faɗi ba, gaya musu ake. To kaga na ce ta nan ka ba mu shaida kyakkyawa, su malaman namu ba sa gaya kansu, mu ma ba ma gaya musu, wai shiru muke kuma ƙarya ne. Amma irin su Shehu Ibrahim fa su suke gaya wa kansu.
Saƙaniyar latifu na hawa kankan warrabu a atani maqama kunkun. Allah ya bashi matsayin kun fa yakunu. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fa yakunu din shi Allah ya bashi. Kai cikin Jawahirul Ma'ani irin su Annabi Isa ai suna cewa bi iznillah ko? To ka je cikin Jawahirul Ma'ani, in wani ya ce ba haka ba zan zo na buɗo na hasku. Yace yari huskuni alayhim bi izini, daga cikin waliyansu, ba wai fa bi izinin layi ba, bi izini ke iska ki nutsu gare su. Shehu Tijjani ya kawo da izini na ba da izinin Allah ba fa. Haka Shehu Ibrahim ke cewa qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Haka ya gaya wa kansa, ya ce in ya faɗi in qultu, in nace kun kasance, inna ma amruhu ɗin nan kun sai ya kasance kawai, ba fa fa yakunu ba. Allah ta yake inna ma amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, fa'un ɗin nan ya cire ta, ya ce in qultu kun yakun kawai, in qultu kun yakun bila taswifi, ba tare da jinkiri ba, kai tsaye. Yace fa hal absarat aynaka misli sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu. Shi yake gaya wa kansa ba, kuma kuke maimaitawa, amma kace mu gaya wa shehunan mu ake, ba su suke gaya wa kansu ba, ba mu muke gaya musu ba. Kuma kace muna yin shiru. Na ce wannan kuma masu sauraro sun san ƙarya ne, amma hakan ma yaban mu kai. Sai kuma zancen Dr. Ahmad Bamba shine na uku, wanda kace yayi mana kaza, yayi mana faɗa, yana gaya mana kada a haɗa mu rigima da manzan Allah sallama. Idan an ce wani abu na manzan Allah ne sai mu fito muna ta, to ya za a haɗa mu rigima da manzan Allah bayan ba manzan Allah shi ya ce abin nasa ba ne, ku ne kuka sha ko kuka faɗi. Yaya za a haɗa mu ai rigima da Allah bayan ba Allah ne faɗi ba, ku ne kuka faɗi, kuka zauna ɗaki kawai kuka yi wa Allah ƙarya, kuka yi wa manzan Allah ƙarya. Sannan kuma in mun yi rigima da ku a ce da manzan Allah muka ce ai mu shewunan mu ba ma kai su matsayin Allah da manzansa, ballantana a ce duk abin da suka faɗi sai mun karɓa. In suka yi ijtihadi suka faɗi sai mu auna, in mun ga ya zama daidai sai mu karɓa mu aiki da shi, in mun ga ba daidai ba ne sai mu ban musu. Ba irin ku ba ne mu, kamar yanda yake cikin Kitabun Rima wanda yake cikin Hamish na Jawahirul Ma'ani, Sheikh Umar al-Futi yake cewa ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matsayin shehu a wajen muridi yana cikin matsayin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yace fa imanuhu mu'allaqun bihi, imanin muridin yana haɗe da shi shehu. To mu ba mu sa shewunan mu a wannan matsayin ba, ballantana in suka faɗi dole mu karɓa. Ku ne kuka sa. Mu ba a ce ko ba mu ce min sharuɗin murida ay yakuna bayna yaday shaykh kalmayyit bayna yaday ghasili, mu ba mu ce haka ba. Ka kasance a gaban shehu kamar gawa a gaban mai wanka. Da mun ce aka ne to sai ku zarge mu ku ce ga wani malamin mu ya ce kaza. Amma ba mu ce haka ba, ku kuka faɗi haka, shehunan ku ne suka faɗi. To yaya za ku yi mana mu'amala da irin hanyar da kuke kai? Wannan shine abu guda uku da muka tattauna cikin jahilcin na rubuta saboda ɗaya bayan ɗaya nake so a yi. Mu je gaba cikin abin da yake faɗi. Abu na huɗu shine muka tsaya sai aka samu matsala. Za mu tashi abu na huɗu cikin abin da yake faɗi. Ku yi haƙuri mu zo mu sa. Wala wayannan mutanen tantiran jahilai ne wallahi. Ni na fi so ya je zuwa ga matsalar. Ku yi haƙuri da Allah. Gashi. Zan sa ya ƙarasa gaba ɗaya, don inda zan bi shi ɗaya bayan ɗaya to jahilcin zan ta fito da shi, duk maganarsa jahilci ce. To shi yasa tsaya a yi masa afuwa, a sa shi kawai gaba ɗaya yayi. In yi gaba ɗaya na biyo sala sala. In In ba ka ne ba sai ya wahal da mu. Duk jahilci ne cikin magana. Ba wata magana wai ta ilimi da zaka sata a doron karatu kaga ta hau. Allah ya samu dace. Yau okay. Ya hayya qayyum rahmatuka astaghfiru ya Allah. Ya haƙuri da Allah. Kaga wannan mutanen wala ba za ka fahimci jahilai ba ne sai ana magana addini sun tsomo baki. Sannan ne za ka fahimci ashe tantiran jahilai ne. Wallahi in ka ji wani yana wata magana kamar kanka ya buga. Kawai abin da ya sa muke zuwa muke wahala kanmu saboda akwai waɗanda suke suna son Allah. Akwai bayan Allah waɗanda wallahi da manufa mai kyau suke yi. A zaton su daidai aka ɗora su. To irin waɗannan yanzu in baka tsamo su ba sai Allah ya tambaye ka. Allah shi yasa muke zuwa. Amma wayannan tantiran jahilai ne. Duk wata magana da zaka ga sun yi in ka auna ta a sikelin ilimi jahilcin su ne ke bayyana. Shi yasa ku bari mu sa shi gaba ɗaya yayi. In muka tsaya bin sa daki daki ma ya ɗan fi shan wahala. Kai kuma wanda kai ka rubuta mun zagi na yafe ma ai azumin watan Ramadana ne. Azumin watan Ramadana ne. Na yafe ma. Allah ya shirye ka, fata na kenan. In ka gane addu'a za ka yi mun ɗan uwa. Wannan cutar ce ta ɗebe ka zuwa ga haka. Za mu gani.
A gurin wanda suka samu fada a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kashe da kullum ake musu su kula to Allah sallallahu ana magana halitta ne, ba a magana Allah.
Yawwa tsatsa ina zuwa.
Sallallahu da sun kwantar da hankalinsu, akwai fuskoki da za a fassara magana a cikin Alƙur'ani da hadisi, maganar ta zauna lafiya ƙalau a wuce.
To kaga na ce a cikin nan ni ɗalibi ne ni na shari'a, daga cikin alfaz naka a cikin nan ya tabbatar da magana ba ta da kyau. A karan kanta ya tabbatar da ita ba ta da kyau. Wai da sun kwantar da hankalinsu, akwai fuskoki da za a fassara maganar. Wato ita ba za ta fassara kanta ba sai an fassara ta. Akwai fusko kai. Allah ya sa mu dace. Dole saboda zaka ga mutum illar jahili yana yin magana kenan. Wallahi Allah ba da zuwa. Kaga fa kansa fa yake wa allura fa, amma shi bai sani ba. Tsaya tsaya da zaki danna shi. Allah ya sa mu dace. Wallahi zaka gani kansa yake wa allura, amma da ke jahili ne bai sa abin da yake.
Ya ka kashe da kullum ake musu su kula da wannan ayar. Batun cewa waye baka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sun kwantar da hankalinsu, akwai fuskoki da za a fassara magana a cikin Alƙur'ani da hadisi, maganar ta zauna lafiya ƙalau a wuce.
Yawwa, abu na uku kenan cikin wannan magana ya tabbatar yanzu magana a zatinta ba daidai ba ce. Ya ce akwai waɗansu fuskoki da za a fassara maganar, ya ce ta zauna lafiya ƙalau. Yanzu ba lafiya ƙalau take ba cikin maganarsa, kuma shi ya faɗi fa, kun ji shi ya faɗi, yanzu ba lafiya ƙalau ai take ba, sai an fassara da waɗansu fuskokai. Amma yanzu zahirin magana shi ma ya yi inkarinta. Abu na uku kenan. Ina rubutawa ne saboda ba na so in wannan don magana karatu ake. Shi yasa to Allah ya saka ma da alkhairi, tunda ai da ma a ce kun ce magana kaza ce, amma kwa fito ku ta iyo, to ita karan kanta ka tabbatar da ita sai an fassara ta da wa'insu fuskokai sannan ta zauna. Amma yanzu ba ta zauna lafiya kalau ba. Allah ya samu dace. Za mu je.
Na farko.
Ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana maganar halitta ne, ba a magana Allah. An bayyana wai an ce wa zai baka bayan annabi, su farko abin da yake zuwa saboda tsabar munin zuciya ta wasu su da suke da ita, abin da ake gani wai ana haɗa annabi da Allah. Yanzu tunda an ce wa zai baka bayan annabi kenan har Allah dan Allah, wannan wani shashasha ne zai wannan tunanin.
To, na ce daidai wannan gabar cewa idan ana maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ana maganar halitta ne. Ya ce daman wani shashasha ne. Wato ina ganin ko da yake gaskiya ne, hadisai ne suka yi karanci. Manzan Allah ne fa sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi ya zo yana magana a kansa fa yake magana, ya ce sha Allahu wa shi'ita. A kan manzan Allah fa yake yin magana fa sahaba. Amma manzan Allah ya ce masa aj'altani lillahi niddan, ka sanya ni kini kishiya wa Allah. Manzan Allah ne fa ya faɗi, sahabin fa magana sa fa yake fa, amma sai ya haɗa shi da Allah da wawun kawai fa, saboda ita wannan wawun ɗin taqtadil musharaka. Da wawun fa kawai ya sa fa, da zai ce sha Allahu thumma shi ita yayi daidai fa. Wai idan ana yin maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daman ai maganar halitta ake. To kaga farko sai mu san waye yake ma maganar manzan Allah din, jahili ne ko malami, dan bid'a ne ko ahli sunna. Idan jahili yana maganar manzan Allah, shi bai iya ya tantance ya ware haƙƙin Allah ba fa shi jahili. To farko wanda ya waƙa waye shi? Shi sa wato wayannan ko ba su da ƙwaƙwalwa. Ni fa ina wallahi shi yasa suke wahal da mu. To idan ana maganar manzan Allah sallama maganar halitta ake, ba wanda zai kawo wa yake maganar manzan Allah, jahili ko malami? Sannan waye yayi wannan waƙar? Malami ne, ballantana a ce ya san maganar Allah daban, maganar manzan Allah daban. Yaya kuke ɗaurewa ƙarya gindi ne? Wato ku in dai ba shirka aka yi wa Allah ba, ba za ku ji daɗi ba, buƙatar ku ba za ta biya ba in dai ba a haɗa Allah da wani ba ko cikin halittunsa, wato ba za ku wannan ba za ku ji daɗi ba. Idan ana magana fifiko ne, manzo Allah ya fi kowa. Ala kulli fannin faddala Allah fannahu bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu faqad sasa insa al-khalqi turan wa jinnahu a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. An gama kankat Sidratul Muntaha kenan. Amma ba a hada shi da Allah, ba a ɗaukan haƙƙin Allah a bashi saboda ɗaurewa ƙarya gindi. Jahili ne fa yayi wannan ai magana ba. Da kaman ma malami ne a ce shi maganar da yake yi maganar kaza da kaza yake, amma saboda su in dai ba a yi wa Allah shirka ba, ba sa jin daɗi. Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. Shi yasa wannan ma maganar da yake wannan ba ta buƙatar ma in rubuta, kowa ya sani ko? Tunda kaga idan ana maganar manzon Allah, maganar halitta ake. To ya kamata mu san wa yake yin maganar manzon Allah din ai. Shi malami in shi ya faɗi, to shi yana da ilimin tantancewa. To wanda shi ya waƙa malami ne a Allah ya sa. Kaga duk wannan bayanan fa da shi wanda ya waƙa fa shi zai yi su, da shi zai fito ya faɗi a kaza nake nufi. Amma saboda wayannan mutanen su in dai ba ana ware, in dai suka ga ana ware haƙƙin Allah ana, saboda shewunan duk wannan zaka ji daga ƙarshe ai natija ai karatun shewunan su suke so su kai wajen, za kuma mu nuna wallahi duk wannan ihu da kaji suna yi ka zaci cewa wai dan manzon Allah suke, wallahi shewunan su suke so su kai wajen, kuma za mu nuna zaka gani. Allah ya shirye ku. Za mu je.
Wani shashasha ne zai wannan tunanin. Ana magana a cikin halitta. Idan aka ce wa zai baka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to waye zai baka bayan shi ne? Shi ne ya faɗa ce shi ne mai raba abin da Allah ya bayar. To banda shi ka gayan wanda Allah ya ce yana raba abin da wanda manzo Allah ya ce bayan shi akwai wani da yake raba arzikin Allah.
Shi ya faɗa a hadisi sahihin da la guba alaihi na Bukhari ne. Allah shi ke badawa, ni kuma ni nake rabawa. To sai wani ya ce bayan annabi waye ban, to wa wannan hadisin ya faɗa ba? Na ɗaya ke.
Nan ma fa tsantsar jahilci. Shi mai waƙa fa cewa yi wa zai baka, ba wa zai raba ba ba. Shi kuma hadisin kafin mu zo ma akan ma me ma hadisin ma yake yin ma magana. Shi kuma hadisin manzo Allah cewa shi ke kasawa. Qasim, okay, daman Qasim shine mai bayarwa ko. Kai. Kuma ya kawo hadisin manzo Allah fa a wajen. Shi manzon Allah cewa yi ni ke rabawa. Kuma tunda ka faɗi Imam Bukhari zan ma takhrijin hadisin dan na san ina jin baka wannan ba. Waɗanda suka yi takhrijin hadisin asali usul da suka yi takhrijin hadisin zan ambata ma yanzu, amma tunda ka ambaci Imam Bukhari wallahi ka wuta shi dan zaka ga shi kansa Imam Bukhari bai irin wannan fahimtar taka ba. Shi da ka ambata ya fitar da hadisin zaka ga inda ya sa shi. Kuma saboda son zuciya ana maganan mai bayarwa, kana maganan mai kasawa. Daman da kasawa da bayarwa ɗaya ne. Qasim daman sunansa mai bayarwa. Allah ya samu dace. Tsaya ƙara maimaitawa mu je ga wala wayannan mutanen kuna wahal da mu, amma ko da yake muna yi ne saboda su jahilan nan. Akwai wanda wallahi suna son Allah, a zaton su gaskiya kuke faɗi, in kuma ba mu zo mun faɗi ba sai ku je ku kai su cikin shirka.
An ce wa zai baka bayan annabi kenan har Allah dan Allah wannan wani shashasha ne zai wannan tunanin. Ana magana a cikin halitta. Idan aka ce wa zai baka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, to wa zai baka bayan shi ne? Shi ne ya faɗa ce shi ne mai raba abin da Allah ya bayar.
Mai raba ya faɗi.
To banda shi ka gayan wanda Allah ya ce yana raba abin da wanda manzo Allah ya ce bayan shi akwai wani da yake raba arzikin Allah. Shi ya faɗa a hadisi sahihin da la guba alaihi na Bukhari ne. Allah shi ke badawa, ni kuma ni nake raba. To sai wani ya ce bayan annabi ya ban, to wa wannan hadisin ya faɗa ba?
Jahili kuma sai ya tafi daidai yayi. Ga kalmar da karan kansa ya bambanta ta. Bayarwa, rabawa. To mu koma hadisin ma, mu koma hadisin. Da na so in gaya ma takhrijin hadisin ma, amma tunda ka ce Imam Bukhari, hadisin kwata-kwata ba akan irin wannan abun ma ke magana ba tunda Imam Bukhari ka faɗi. Hadisin yana da gaɓoɓi uku. Imam Bukhari da ka faɗi tabbas ya fitar da hadisin cikin Kitabul Ilmi, babu man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Sannan ya fitar da shi wannan hadisin da kake faɗi cikin Kitabul Khumus, cikin babu qaulin lahi azza wa jalla fa inna lillahi khumsahu, juz'i na 2 shafi na 191. Sannan ya fitar da wannan hadisin shi Imamul Bukhari din cikin Kitabul I'tisami bil Kitabi was Sunnati, cikin babu qaulin Nabi sallama la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi. Hakan nan Imamu Muslim ya fitar da wannan, amma da nema takhrijin kaga, amma zan ambata ma sai ka koma. Imamu Muslim shi ma ya fitar da shi, Ibn Majah shi ma ya fitar da shi, Imamu Tirmizi shi ma ya fitar da shi, Imamu Darimi shi ma ya fitar da shi, Imamu Malik a cikin Muwatta ya fitar da wannan hadisi. Amma tunda ka zaɓi Bukhari, to mu koma akan mai hadisin yake bayani, akan wani babi Imamul Bukhari ya kawo hadisin. Kamar yadda na ce ya fitar da shi a cikin Kitabul Ilmi, saboda hadisin yana da gefe guda uku. Cikin babu man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini, Wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Kaga shi yasa ya fitar da shi a cikin kitabul ilmi. Gabar da ka kama wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. To Imam al-Bukhari cikin babin da ya fitar da wannan hadisin, babin da ke magana akan ganimomi ne, ganima. Amma da yake tantirin jahili ne kai kaje ka ɗauko ka sa shi ana, kuma ka makale wa Imam al-Bukhari. In ka duba cikin kitabul khumus ne, ana magana ne akan ganima. Daman Allah ne ke kasawa mana ganima, ya ce waɗannan kaza za a ba su, manzan Allah ya raba. Amma da ke tantirin jahili ne kai ka makale da Imamul Bukhari, ga inda ya fitar da hadisin, shi bai gane wannan ba, kai ka gano kake ƙoƙarin rabawa, kuma ka raba ba daidai ba. Inda gabar da ka kama wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim, cikin babu qaulin lahi azza wa jalla, cikin babun faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa inna lillahi khumsahu walin rasuli wal dhil qurba, har zuwa ƙarshen aya. Ganima ake magana, Allah ne ke bayarwa, shi ya daddatsa, manzo Allah yake kasawa, Allah shi ya bayar. Duk wanda aka bawa Allah ne ya bashi, manzon Allah kasawa yayi. Shine fa akan abun fa da ake yin fa magana fa akan wai hadisi. Sannan kuma shi alinu kasawa ya ce, ba bayarwa ai ya ce ba. Dan Allah, wato ku in ba shirka aka yi wa Allah ba, ba kwa jin daɗi ko saboda shehunanku su samu shiga. To wannan kenan. Tsaya in rubuta wannan gabar, tana da kyau ko? Yawwa, saboda ka san amma fa suna har masu zagi na wallahi suna ganewa. Suna ganewa. Suna ganewa. Karɓa ne ba sa yi, suna ganewa. Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka. Mu'ti fa aka ce, shi kuma manzo Allah ya ce wa anal Qasim, shi ma ya faɗi da bakinsa. Shi cayi manzo Allah ke rabawa, ba cayi hatta kalmar fa akwai taukidi fa. Wa zai baka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai taukidi. Da ma ce aka yi manzon Allah ne ke bayarwa. Akwai wani littafi a nan dan sun ce Shehu Tijjani shi ma yana bayarwa, sai na je na ɗauko. In ka duba da Allah cikin littattafan nan akwai kitabu Munyatul Murid, za ka gan shi a cikin wannan, kaga cikin wannan jakan nan baka ta ƙasa, kitabu Munyatul Murid, da Allah za ka gan shi, ka ɗauko min shi. Sun ce Shehu Tijjani shi ma yana bayarwa. Za mu kai wato burinsu in ka ga suna ta iyu suna shehunansu suke so su faɗi. Shi manzo Allah bai ce shi ne mu'ti ba, cewa shi ne Qasim. To sun ce Shehu Tijjani mu'ti ne ma, kuma zan nuna wajen. Allah ya sa mu dace. Gaba ta nawa kenan? Shi yasa wannan gabar tsantsar zuciya ne da rikita jahilai. Ka karanto hadisi, shi Imamul Bukhari wa'lamu anna ma ghanintum yake fassarawa. Wa'lamu anna ma ghanintum shi yake fassarawa akan fa maganar ganima ake. Shi yasa aka ce sababul wurud ko munasaba da hadisi da babi, akan gane inda hadisin yake dosa. Amma saboda tuntirin jahili ne kai kawai ɗauko shi kasa shi ana. Sannan kuma ba hakan ma manzo Allah ya ce ba, kana ƙaƙabawa ta ƙarfi sai ka bankar zancen manzon Allah ya dace da zancen wani mawaki. Ku ji tsoron Allah wallahi. Shi manzo Allah ce shi yake bayarwa a cikin hadisin, haka ya ce, haka manzo Allah ya ce shi yake bayarwa a cikin hadisin, ko kai ka faɗi, wala kai ka faɗi ba manzo Allah ne ya faɗi ba. Kai akwai ruwayan ma da manzon Allah sai da ya sa adatu hasrin dan ya nuna wannan abin da kace baya, ya ce wa inna ma ana qasimun, wallahi haka ya ce, wa inna ma adatu hasrin wa inna ma ana qasimun, ya ce kadai ni wanda adatu hasrin inna ma cikin babul qasri a ilimin balaga. Ana tabbata tun da larabci kuka karanta ai ka san wannan babin cikin babul qasr, abin da ke fa'idantar da asru innama, aikin kuma innama shine Tusbitul mawjuda wa tanfil mafqud. Abinda aka ambata cikin jimla kadai take tabbatarwa, wanda ba ambata ba ta kore shi. Manzon Allah yana cewa shi banda kasawa ba abin da yake, kace kuma wai yana bayarwa. Shi ya ce banda kasawa ba abin da yake yi, ya ce Allah ne ke bayarwa, amma ka karyata shi, ka ce a'a kai kake bayarwa saboda ka kare wani mawaki. Kuma hadisin ma akan magani ma fa yake yin ma magana fa, shi Imamul Bukhari din fa a nan fa ya fitar da shi. Amma saboda son zuciya ka kawo karkita jahilai. Allah ya shirye ka. Za mu je ya ci gaba.
To sai wani ce bayan annabi ya yi to wa wannan hadisin ya faɗa ba?
A.
Na ɗaya ke. Abu na biyu, a ciki yana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka taimake ni ko ka su a addinin izala ba a roƙon wani in ba Allah ba. A addinin izala, ba a addinin musulunci ba, an fahimta? A addinin musulunci ana roƙon annabi, amma a addinin izala to ba a roƙon wani ba Allah ba. Su a gunsu za su ce maka roƙo ibada, da haka ita kuma ibada ba a yi wani sai Allah. To wannan sun waji wannan kuma suka waji, an bayyana. A gunsu za ka roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam riga da gida da abun hawa, wannan ma idan yana a raye su a gunsu, wannan a bakinsu, a harshen su za ka roƙe shi waɗannan. Wai a gunsu akwai wani abu da Allah kaɗai yake da ikon nema, to wannan ba za ka roƙi wani ba ba Allah ba. Akwai abin da kuma wani zai iya maka, kai ka ji wani gwarancin tauhidi. To a irin wannan abin su, to shi ke nan a tafi a taslimi jadili a haka, cewa akwai abin da Allah ne kaɗai zai iya maka, wani sa ba zai iya maka ba, to mu tafi a haka.
To wala jahili ne kai. In ni na faɗi wannan abin da ka faɗi, wala kafiri ne, mushriki ne ni in ni na faɗi. Saboda ni na san implication ɗin da ke ciki, kai baka sani ba. In ni na faɗi wannan, wala na yi shirka, amma kai jahili ne. Da farko ya faro ya ce wai a addinin izala, ya ce a addinin izala, ya ce ba a addinin musulunci ba, roƙo ibada ne, ba a roƙon kowa sai Allah. Sai ce kuma sun ce za ka iya roƙon manzan Allah riga, ka roƙe shi gida, ka roƙe shi mota. Ina jin wa ya ce ma mota ma, wato wai lokacin da manzan Allah yake raye za ka roƙi manzan Allah wannan. To wannan abu da ya faɗi tsantsar jahilci ne ciki, wallahi jahilci ne, tsantsar jahilci ne da wauta. Wato yanzu kenan za ka iya ka roƙi manzan Allah gida da mota, ko ka roƙe shi gida a yanzu da mota da riga. To da Allah idan aka tattara wannan yaya sunansu? Arziki ko? Arziki ne ko? To kenan manzala yana ba da arziki, shine abin da ya faɗi kenan, arziki kenan. Duk da Allah ke cewa inna Allah huwar razzaqu, wato duk yanzu ba Allah ba ne, manzan Allah ne. Duk manzan Allah ne, arraziqu manzan Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ba wai Allah ba ne, manzan Allah ne ku. Sannan kuma in a raye ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka roƙe shi gida ɗin, ka roƙe shi ne yana da shi ya baka, ko a'a ba shi da shi ai ka roƙe shi. Sannan in tufafin ne, ai da yawa akwai waɗanda suka tambayi manzon Allah ai har tufafin kuma ya ɗauka ya ba su, saboda ga tufafin a hannunsa. An yi daga cikin sahabbai suka tambayi manzon Allah ga abin nasa ne, kai shi ma ya ce a tambaye shi daga cikin abin da shi dukiyarsa ne. Haka ya ce wa Fatima, ya ce salini min mali ma shi'iti, min mali ya ce ma shi'iti, shi ma ya ce ma ta tambaye shi ɗin ma.
Wato wa yanzu zaka iya cewa manzon Allah ka azurta ni, tunda menene arzikin? Mota, gida. Wato kai a aqidarka, a jahilcinka, mutum zai iya cewa manzon Allah azurta ni, azurta, saboda me arzikin? Shine gida da mota. Wato yanzu zaka iya yi ko? Na samu dace. A'a, a can ƙasa yake. Eh, akwai wasu littattafai, ina jin ko baya cikin jakar. Akwai wasu littattafai nan ɗaki. Jakar tana ƙarƙashin wannan, tana ƙarƙashin tebul ɗin nan. Jakar za ka ga kaya ne a samanta. In ka je akwai wani littafi, Kitabu Munyatul Murid. Wato yanzu manzo Allah shi kake roƙa arziki kai ko? Ka wannan mutanen shehunan ku sun cutar da ku wallahi. Ko kace a wai addinin, wato kai a addinin ku yanzu ya halatta ka roƙi manzon Allah gida, ko ya halatta ka roƙi manzon Allah riga da mota, wato ya halatta ka ce manzon Allah ya azurta ka, shine arziki ai. Ko dama in ka roƙe shi sanda yake da rai, na wani zai ɗauko ya baka ko nawa nasa zai ɗauko ya baka. Ya ce ma da Fatima ta roƙe shi ta tambaye shi daga dukiyarsa, salini min mali, min mali ya ce fa. Sannan kuma dan ka gane haƙƙin Allah sai ce fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Wace irin ƙwaƙwalwa ce da ku ne? Wace irin ƙwaƙwalwa ce da ku dan Allah? Tsaya mu je ya ƙarasa faɗi. La ilaha illallah kai jama'a.
Sai da haka a gunsu ba za ka roƙi annabi taimako ba, ka ce taimaka ma a yanzu. Sai da haka to abin da ya fi wannan ka ke nan ba za ka roƙe shi aljanna ba. Ko in dai abin da bai kai aljanna taimako, kai mun daba'i, kai mun tsari, ba za a yi wannan ba. To ai mun ba da aula ba za ka roƙi aljanna ba, dan Allah shine mai aljanna ko ba za ka roƙe ta mun annabi, dai ka roƙa gurin Allah. To mu ka mun gani, shi yasa muka ce ƙaryar ku ta sha ƙarya. Kuna gama mu ce muku kurun kustan kan bera, domin mun ga sahabin da ya roƙi annabi aljanna kuma annabi bai ce ya yi shirka ba. Rabi'atu bin Ka'ab bin al-Aslam, Rabi'atu hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana masa hidima, yana masa harka abubuwa da ruwan alwalan manzon Allah yana hannunsa, har ma in an yi bacci da daddare yin bacci saboda dai kada manzon Allah ya buƙaci ruwa ya zama yana bacci da shauransu hidima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamsu da hidimar da Rabi'atu yake masa, sai manzo Allah ya ce masa, Rabi'atu ya ce labbaika ya Rasul, ya ce salini, roƙanni duk abin da kake so. Sai ya ce as'aluka murafaqataka fil jannati, ina roƙon in zama abokinka a aljanna. Yo in bai shiga aljanna ba sai ya zama abokin annabi a cikin aljanna. To mu ba mu ji wanda Allah ya ce masa a wannan wani abu ne da Allah ne kawai zai iya bayarwa. Bai faɗa ba haka. Sai muka ji ya ce a awa gaira zalika, ka roƙi wani abun ba wannan ba. Sai ya ce huwa zaka ya rasulullah, ni kuma shi nake so. Manzo Allah ya ce shikenan, fa inni ala nafsika bika salatu sujud, shikenan ka yawaita nafila, an baka wannan abun da kai, ka yawaita nafila. To an roƙe shi da aljanna, kai kuma nan kana ta kumfar baki wai an ce an roƙi annabi taimako, kana ta kumfar baki an yi wa daidai.
To kaga wannan hadisin ma tsantsan jahilci ne, ka jahilce shi. Ku yi haƙuri, wala ina san nake ce musu jahilai, saboda kana ji suna yi wa shari'a hawa ƙawara ne. Da a ce a lugha ne suka yi, a lughan ma da yake kasan shi ɗalibin shari'a fa yana shanshano ko ina. Amma dai nan fage na kuka shigo, wala jahilai ne ku. Wannan hadisin kwata-kwata sahabin bai roƙi manzan Allah aljanna ba, kuma manzan Allah bai bada aljanna ba kwata-kwata a cikin hadisin. Yadda ka faɗi hadisin la gubara alayhi haka yake. Amma da Allah ku duba abin da manzan Allah ya ce masa, da ya ce as'aluka murafaqataka fil jannati, me manzan Allah ya ce masa? Sai ya ce awa ghaira zalika, shin ba za ka roƙi wani wannan ba? Sai ce huwa zaka ya Rasulallah, shi ɗin dai. Tsaya ka ji abin da manzo Allah ya ce, fa'a'inni ala nafsika Bi kasratu sujudi. Dan girman Allah mai manzan Allah ya ana ya ce ka taimaka min a karan kanka da yawan yin sujjada, kamar kai ta bautar Allah. Yace ya taimaka masa a karan kansa da yawan sujjada na fulfulu, da kamar yanda ya ce wa Abu Huraira ya ji sawun takalmansa cikin gidan aljanna, ya faɗi cewa duk alolar da ya yi sai ya yi nafila. Wannan shine ƙa'idarsa. To nan ma manzan Allah yake gaya masa yanzu da Allah, idan riga ya tambayi manzan Allah, dan Allah manzan Allah zai ce ya taimaka masa da wani abu dan Allah. In gida ya tambayi manzan Allah, dan Allah manzan Allah zai ce masa ya taimaka masa da wani abu, ba ba shi zai ba. In manzan Allah ai yana da shi, ba ba shi zai ba. Yaya ba kwa fahimta ne wai? Ko da ke shehune ne suka toshe muku kwakwalwar. Wallahi in a ce gida ya tambayi manzo Allah yana da shi, wallahi ba zai ce fa'inni ala nafsika bi kasrati sujudi ba, in dai yana da shi. Sai dai kuma in ba shi da shi din ya gaya masa haka, to kamar yana cewa ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah, Allah ya bashi ɗin, in Allah ya bashi ya mallaka ya bashi. Haba da Allah, haba da Allah. Mu dai ahli sunna duk surutun da kuke suna ganewa, ganin ku suke a tantiran jayi ne. In kaga mutum bai gane ba daga zawaye ya fito. Ke yasa wannan kwata-kwata fa babu hujja ciki, wallahi babu. Kuma manzon Allah ɗin da ya faɗi wannan fa shi ke cewa idza sa'alta fas'alillah fa wa idza sta'anta fasta'in billah, fa shi yake fa faɗin wannan. Idza sa'alta, in za ka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah. Duk da aka bai kamata ka gane ba. Haba dan Allah. Kuma ai manzo Allah ya faɗi cikin hadisi addu'a huwa al-ibada, da nassi daga manzon Allah. Ka ce wato kai ka ce kai a aqida ku zaka tambayi manzon Allah gida, zaka roƙe shi gida, kaga addu'a zaka yi kenan. Dan ba mai azurtawa sai Allah. Wato kai yanzu manzon Allah yana azurta ka a aqidarka, saboda zaka iya roƙarsa gida da mota da tufafi a yanzu. Kenan ka ce kawai shine ar-razzaq din, shine ar-raziq, mai azurtawa. Saboda mai arzikin gida da mota da wannan, ai ka zama ai mai arziki. Wallahi duk mutumin da ya sami gida da mota da sutura ai ya zama mai arziki. Kamar kana gaya mana manzon Allah ɗin nan fa shine ar-razzaqu ba Allah ba. A aqida ku ba tantance irin wannan. Wai sannan wai ce wai tasliman da dalilan, wai mu a wajen mu akwai abin da muna cewa wai akwai abin da Allah kaɗai shi zai iya, to wai an sallama mana ma tasliman. Okay, kai a wajenka yanzu, to amma ya kamata ka gaya mana bambancin Allah da manzan Allah ai. Tunda in dai abin da duk wani abu manzan Allah zai iya yin sa kakaf, babu wani abu wanda Allah ne kaɗai zai iya yi, to da Allah ka gaya mana bambancin Allah da manzan Allah. Tunda kai a aqidar ka kai haka ne. Tunda shi Allah inna la ala kulli shay'in qadir, haka ma manzan Allah yake yi. To idan haka yake, me ina bambancin sa shi da Allah? Shi yasa wallahi kana ji akwai jahilci kwata duk shehunai ne. To tsaya ka ji abin da manzan Allah ya ce dangane da aljannar da kai masa ƙarya ka ce ya raba. Tsaya ka ji abin da ya ce lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, wa anzir ashiratakal aqrabin. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, haka Imam Muslim. Imam al-Bukhari juz'i na 4 shafi na 185, da Allah ya saukan masa da wannan aya, tsaya ka ji abin da ya ce. Yace ya ma'ashar Quraish, ya ce ya ku taron Qurayshawa, ishtaru anfusakum min Allah, ku fanshi kanku daga Allah. Yace la ugni ankum min Allah shay'a, buzan wadatar da ku wani abu ba. Shay'an ɗin nan na kira ne fa. La ugni kuma ga la annafiya, annakiratu fi siyaqin nafi ta'ummu.
Kamar manzo Allah yana ga musu fa in ba ku ibada ba fa, in ba ku bautata wa Allah ba fa. Shine magana fa'inni ala nafsika bi kasratis sujudi din. Yace ya bani Abdul Muttalib, ya ce ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib, la ugni ankum min Allah shay'a, bizan wadatar da ku komai gurin Allah ba fa. Yace ya Abbas bin Abdul Muttalib, ya Abbas dan Abdul Muttalib, la ugni anka min Allah shay'a. Ya Safiyatu ammata Rasulillah, la ugni anki min Allah shay'a. Ya Fatimatu binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ke Fatima yar Annabi Muhammad, ya ce salini, tambaye ni, roƙanni, bima shi'iti, da abin da kika so kika ga dama tambaye ni. Yace la ugni anki min Allah shay'a. Min Allah dai ba shine sawa cikin aljanna ba. Gashi yana gaya musu su kwaci kansu daga Allah. Wato yanzu abin da wannan fa implication ɗin karatun fa da kake yi shine, wato yanzu Abdul Muttalib da yi wa manzan Allah kariya, wannan kai Abu Talib yi wa manzan Allah kariya, yayi kaza yayi kaza, da Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta, da manzan Allah ke cewa ya am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah, da duk manzan Allah ya dage. Wato wa kana so ka ce manzan Allah kai wa iyazu billahi shine mana ko, tunda ya ce ya ba da aljannar. Wa wato kana ganin cewa duk yana da aljanna ya ƙi ya bashi, ko ya ƙi ya bashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa in jahili yana magana sai ka ji warin shirka ne da kafirci cikin maganarsa, amma kai ba mushriki ba ne, kai ba kafiri ba ne, saboda kai din jahili ne. Shi yasa kwata-kwata babu karatu cikin wannan abin. Ina ganin zan bar shi haka. A dai yanzu mun haska ka, to haska ka da na yi duk waɗancan sauran jahilan su ma sun hasu. Shi yasa duk abin da ka kawo babu dalili. Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. Zan buɗe layi. Kaga ina ta wannan ko, kaga ina ta yi suna ta kira, tsaya ka gani, da wuya wani ya kira, da wuya wani ya kira, tsaya kuma ka gani. Ga nan ba nan zan sa, da wuya wani ya kira, aka suke. Ba direct za ka yi kira ba, ta WhatsApp. Ba direct za ka yi kira ba, ta WhatsApp za ka yi kira kawai. Da wuya wani ya kira, za ka gani suna ta damuna da kira kawai, wai wato saboda ina jin su ringa katse min karatu. To amma da aka gani na buɗe. Shi yasa wannan tsantsan jahilci kai daga farko har ƙarshe. Sannan duk irin wannan bayanan fa shi alinun ne, shi ne zai zo ya ringa yin magana ko ku ne cewa ai idan ana maganan manzan Allah sallama magana halitta ake ba a kawo. A ga wani sahabi ya ce sha Allah wa shi ita, ba wai maganan manzan Allah ai yake ba, ai yasa Allah a ciki. Sahabi ma kenan, manzan Allah ya ce aj'altani lillahi niddan. Sannan wani can jahili ne fa yayi ai abun fa. Gwara ma da ma malami ne yayi, to a iya cewa yakan iya tantancewa, ya san haƙƙin Allah da haƙƙin manzan Allah. Amma jahili ne fa, amma saboda kare shirka, kare shirka kuka fito kuna ta surutu. A na manta ya faɗi na dafa'i na kaza na kaza ko, to tsaya ku gani, na manta da abu ɗaya. Ai na ce ma duk ba manzan Allah suke so su bawa ba, inda suke so su kai shine shewunansu. Ga wani ɗan uwa yana kira, ina zuwa zan karanta wannan baitin. A cikin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, tsaya ka ji wannan baitin. Sheikh Muhammad Nazifi, juz'i na 1 shafi na 66, ya ce idza masaka az-zamanu yawman bi dhaymihi fanadi ayati janiya wahid al-asri أغثني فقد ضاق الزمان بأهله فيأتيك بالألطاف في معظم الأمر.
Wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badari. Wa ya'tika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al karɓa fil barri wal bahri. To in mun sallama na manzon Allah, nan suke so su kawo mu, nan gurin suke so su kawo mu. Ai inda za ku yi wa manzon Allah ma kara, in kun tabbatar da wancan, ku ce wahada wula sharika lahu ai. Amma ba ku ban masa sai kun sa shewunan ku a ciki. Ba za su taɓa ban masa ba. Shi yasa wato nan suke so su kawo. Tsaya ku ji fassarar. Idza masaka zamani yawman bidaimihi, in zamani ya shafe ka da matsinsa, ka ji matsi ba mota, ka ji matsi babu kaya, ka ji matsi babu gida, wa za ka kira? Allah? A'a, fanadi sai ka kira. A ya Tijjani, ka ce ya Shehu Tijjani. Nan suke so su kawo mu in mun yadda da wancan. Su ce ya wahid al'asri, ya makaɗaici na zamani, shi ɗaya ne ba la saniya lahu, ba shi da na biyu, Shehu Tijjani. A gisini, sai ka ce a gazanna, a gazanna. Nan suke so su kawo mu. Faqad daqa zamanu bi ahlihi, fa zamani yayi kunci da ma'abocinsa fa. Shehu Tijjani zai iya, zai iya. Fa ya'tika bil altaf fi mu'zam al amri ma, sai zo ma da tausasawa cikin manya-manyan al'amura in ka kiraye shi ka bar Allah. Nan suke so su kawo mu. In mun yadda da wancan, sai ce to ai Shehu Tijjani ma shi ma yana yi cikin manya-manyan al'amura, ba wai ƙanana ba fa. Shehu Tijjani fa ba shi da rai fa, amma ka kiransa. Kai ba nan ya tsaya ba, Shehu Tijjani wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmati, zai yaye ma dukkanin wani damuwa. In gida ne zai yaye, in dukkanin kullu ko nan ma juz'iyya ce ana. Wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmati, dukkanin wani damuwa. In gida ne baka da shi, Shehu Tijjani. In mota ce baka da shi, Shehu Tijjani. In kaya ne baka da shi, Shehu Tijjani. In mun yadda da na manzan Allah kenan, nan za su kawo. Sannan himma Shehu Tijjani alat fauka aflaki samawati wal badari, can kwalkwali take. Shehu Tijjani ba nan ya tsaya ba, wa ya atika bil khairati, zai zo ma da alkhairai min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri, a cikin teku zai ingije ma. Kaga dafa inka ya annabi da yake cewa ko, to shi ma Shehu Tijjani wa yadfa'u, dafa idaman ai larabci ne, dafa inka, kariyarka, ingijewarka ko, to Shehu Tijjani shi ma wa yadfa'u, zai ingije, zai kare an ka gabarinka alkarba, damuwa da matsala da komai zai kare. Filbarri, in a cikin dandagaryar ƙasa ne, wajen teku kenan, walbari, da cikin teku. Nan suke so su kawo, nan wajen suke so su kawo. Kakka taɓa tunanin wai manzo Allah suke wa aiki. Akwai littafin da na so in ɗauko, tsayin ɗauko shi in karanta. Kaga wannan mu'ti ɗin nan, wala sun ce Shehu Tijjani ma yana yi. Tsayin ɗauko kuma in nuna muku cikin kitabu Munyatul Murid. Tsayin ɗauko. Gaskiya ne, gaskiya ne, baya wannan na bar shi a Ghana. Amma baitin cikin Munyatul Murid ne, shafi na 15 ne ina ji. Yace la shakka anna shaykhana Tijjani mumiddu kulli kaza kaza dai haka. Da sai ya zo ya ce yu'ti wa yamna'u, Shehu Tijjani yu'ti wa yamna'u. Yace faman kamislihi fil wara fi zazzaman, haka ya faɗi. Yace yu'ti wa yamna'u, Shehu Tijjani kenan. Wallahi haka suka ce. To nan suke so su kawo mu. Allah ya sa mu dace. Shi yasa tsantsar jahilci ne a cikin abin da wallahi suke. Kai ka zaci cewa wannan wato yanzu so suke wato Allah ya sa mu dace. Shi yasa akwai wani zan fara kiran waɗanda suka kira. Shine to nan suke so su kawo mu. In Mun yadda da na annabi, to nan suke so su kawo. Ka wani yana kira, ku ya haƙuri, shi na gani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jin ka dan uwa.
Yawa, akramakallah, sunana Manir Siraja Aliyu daga Kano.
To Malam Manir Aliyu Siraja daga Kano, muna jin ka.
Malam, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu.
Amin, Allah ya
Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace.
Kuma ni tambaya ce da ni. Da ce yanzu misali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wai dole sai an ɗauki haƙƙin Ubangiji an bashi sannan zai tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Kuma sannan tambaya ta bi, laifi ne idan mutum ya fito ya faɗa haƙiƙanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, sai a zo a juyo masa da shi a ce ya ce wai baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Salamu alaikum. Wannan ita ce tambaya ta, akarama kallahu.
To ina jin wannan Amin amin.
su a tashi lafiya.
Su 'yan ɗariƙan ka tambaya. 'Yan ɗariƙan kawai tambaya. Shi yasa dai na buɗe wannan, duk wanda zai kira ya kira. Da Allah 'yan ɗariƙa ku muke wala tsantsar jahilci yayi. In ɗan muku talkisin abu. Ya ce zahiri ne yake ruɗanmu. Mun yi bayanin hukuncin zahiri. Za ka iya kira don ba a samu mai kira ba ne, shi ya ɗauke ni zuwa ga wannan bayanin. Za ka iya kira. Na faɗi hukuncin zahiri, dole ne ka yi aiki da shi. Kai Ibn Qudama ya ce wala ya juzu tarkuhu illa bi ta'awilin, dole ne kai hukun. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya
Shehin Faransa, shehin Faransa, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Yawa ya shek, ina wuni, ina gajiya, ya ibada?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah. Wato mala ya dawo kan karaga kenan.
Eh, akwai wani wannan ma ai sai ma bayan sallah. Eh, zaka ga wani postin da na yi na Prof Ibrahim Maqari shi ma.
Eh, na gani, na ga wannan ba.
Eh, to ai wannan shi ma ai sai bayan sallah.
Ai tafsirin da suke ta nan ai akwai kwaba a ciki, ai akwai abubuwa da yawa a cikin tafsiran nan da suke
Allah ko. Eh, gaskiya ya kamata mu waiwaya, gaskiya ne.
Eh. A to yanzu wai wato malam, su wayannan mutane dole wai ko mun yayi dai shirka da bidi'a sai an bata goyon baya ne, sai an daure mata gindi.
To ta yaya shehunansu za su samu ai matsayi idan ba ya haka ba? Ai ba su samu ai matsayi ba.
To yanzu yawa akwai wani dan uwa yanzu yayi magana akan haƙƙin Allah a ba manzon Allah. Yanzu dan girman Allah malam, ai Allah yana da haƙƙin shi wanda shi kadai yake banta da shi ko?
Shi ma ya ma faɗi, shi manzon Allah ɗin ya faɗi haka.
Na'am.
Shi ma
sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da haƙƙin shi wanda shi kadai yake banta da shi.
Sosai kuwa, amma nan fa duk fa a wajen ahlus sunna ne. Su a wajen su ƴan biɗa manzon Allah ba shi da wani haƙƙinsa da yake banta da shi. Su ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin ne, ya juza an yakuna karamatan li waliyyin. Eh, munan kana magana a wajen mu kenan. Guri ne Shehu Ibrahim ne ya kawo, ya ce at-tahaddi kawai shine bambanci, amma duk abin da manzon Allah zai iya yi mu'jiza, to waliyi ma zai iya yi.
Ba bambanci kenan.
A babu bambanci. Guri ɗaya ne Shehu Ibrahim ya ce wala farqa bainahuma illa ta'addi ala sahih al-maqbuli. Tahaddi ne kawai.
To menene bambancin manzon Allah da su shehunan su? Tunda dai suna da wannan ka'idar.
To Allahu a'lam, sai su zo sa yi bayani ba da Rabi'u.
To sannan kuma na ganin ai yanzu sahabbai ma akwai abun da su kaɗai suka keɓanta da shi banda sauran wa'annan na baya na baya kamar tabi'ai haka, su ma suna da abun da suka keɓanta da shi.
Sosai.
Amma kuma kana ji, amma banda ɗaliban Shehu Tijjani, dan su sun ce wai manzan Allah ya ce wa Shehu Tijjani ashabuka ashabi, sahabbanka sahabbaina ne. Wallahi haka Shehu Tijjani ya ce manzan Allah ya gaya masa ashabuka ashabi.
A ya kazatan ɗin kenan.
Eh, a ya kazatan ɗin ya gaya masa.
To yanzu kuma shi yanzu yana nan kamar shi wannan Ali Nuhu ya zama kamar wani babban malami ne kenan a ɗariƙar Tijjaniya, saboda ina ganin gaba ɗayan su fa ba wanda ya taɓa zuwa ya wai wannan waƙar ba a duk ƙasidodin da suke nan.
Babban shehu ne ai yanzu kana ji shi yanzu ko duk abin da suke na fina-finai yanzu ai shi yanzu masoyin manzan Allah ne na kwalkwali. Kaga sarki ake ce masa ko a fim ko, to yanzu duk ya shafa wannan abu. Shi yanzu ya fi kowa iya tarbiya da koyar da tarbiya ai. Ai haka suke.
Mala amma fa ina ganin fa yana da hankali wallahi in ya ji wannan karatuttuka zai koma yayi tunani da kyau. Ni ina mar kyakkyawan zato malam, akwai jahilci ne ya ɗauke shi wannan abu. Yanzu idan ya zo ya ji wannan karatun Allah malam zai iya fitowa ya janye.
In ma dai bai fito ya janye ba kada dai ya ƙara yi, mu abin da muke so kenan.
A zai wuya ya ƙara yi gaskiya, zai wuya ya ƙara yi. Kuma zai iya fitowa ma ya janye, don ina ganin ba mutum bane mai wannan togewa akan rashin hankalin nan gaskiya.
To Allah ya sa
Allah dai ya sa ya ji ya fito ya janye.
To amma yanzu kana ji suna cewa bai yi kuskure ba daidai yayi, har suna ƙoƙarin bankara hadisan manzon Allah ta ƙarfi. Ka ji babu tantirin jahilin da ya fi bani mamaki fa, mutum ya ce wa ke bayarwa in ba manzan Allah ba sallallahu haka fa yace. Kai kuma ka janyo hadisin da manzan Allah yake cewa wallahu al-mu'ti wa inna ma ana qasimun wallahu al-mu'ti. Kasawa daman da bayarwa ɗaya ne.
Ko larabci ne man nauyi ne, kuma na ji sun ce su ne shehun larabci ko?
Wallahi tsantsar son zuciya ne. Kuma Imam al-Bukhari fa ya kawo hadisin ne fa cikin babin da ke magana akan fa ganima fa. Ganima fa. Daman manzo Allah ba shi ke kakkasa ta ba.
Kuma ganima an riga an same ta tana ƙasa.
To shi manzo Allah kakkasawa Allah ne ya babbayar a bawa wani kaza ya bashi, shi manzo Allah ya kasa. To nan menene ma a ciki ma na kama makale, kuma shi annunu kasawa yace ko kuma bayarwa yace.
To kuma rabon ganiman ma ba Allah ya riga ya taba cikin Alkur'ani ba malam.
To wala shine kawai manzon Allah fahimta yake a aikace. Jahilci ne kawai da san zuciya wallahi. Allah ya samu dace. Shehun Faransa ga wani yana kira.
To malam Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Tantiran jahilai kuna ba mu wahala wallahi. Wallahi kuna ba mu wahala. Allah ya sa mi saboda Allah, Allah ya ba mu lada kawai. Amma kuna ba mu wahala wallahi. Akwai wanda suka kira kiransu nake. Idris Ilyasu Idris, kana da matsalar network. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah.
Malam Yusha Ubamba muna ji sanna zuwa.
Nuka dai ya Najeriya akramakallah.
To ga mu nan muna ciki.
Ta ya tafsiri ya azumi kuma.
To wallahi gashi nan Allah ya karɓa mana.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin. She na ma aika maka sauti da na kira ka baka doki ba, she na aika maka sauti.
Eh to na gani amma ban buɗe ba.
Ah, na ce a na ga na do na ga wani karatun ka ban dai duba ba, na dai duba kaman wani 2 minutes na ga kaman kana gyara majahilan pro anya game da wakan da su Aliyu suke wanda akwai kalmomi na shirka ciki.
Eh gaskiya ne. Shine ma karatu.
Eh to she.
Sai yanzu ga na hau kan Facebook, ni dan mai live video, ni ina dai buɗe Facebook sai na ga babban jahili, ka san shi ya samu karɓuwa ma sosai. Eh, Abul Fati Sani Tijani yana nan, wato ba ya kawo Ado Musa shi sarki zaki. Ina kan ya ga kamar wannan nan ba gamsu ba, ya doko Abul Fati. Na ce to na inda ka sani wannan ba da shi ya kamata ka yi wa maradin shi Abul Fati, inda ka san ya yi karatu da na shi ya fi daɗi.
Amma kana ji da yake yanna ne bayani, ai na ce akwai wanda kaga daga cikinsu, kaga wannan ni na yi irtikabu a khaffil jahalaini ne. Saboda kaga ai shi jahilcin na shi Abbas Sadauki ai yafi dama dama, dan shi nasa babu dan hauka hauka a ciki. Babu dan hauka hauka a ciki shi. Kaga shi jahilcin nasa shi yafi.
Yanzu shi Abul Fati, yanzu haka Abul Fati yana kan sarki zaki, wai yana bayani kan wannan, yana gwadawa ba komai bane, do yana ne yana bayani. Ni dai ban dai duba shi haka ba, na dai gane su ne sai na dai wuce.
Assalamu alaikum Malam Yushau.
Na'am Sheikh.
To ina ganin da 'yan ɗariƙa kace su zo su yi kira a nan su yi bayanin a gaban mu zai fi, amma mu yanzu tunda yanzu mu da ba ma zuwa, tunda shafi ne da ake ha'inta sunna, to kaga ai bai kamata ka ringa gaya mana ba.
A ai komai a karatun da aka gani wani wuri ba ka je ka duba shi ba, komai yayin ya kare ai rabi da ba sai ka je kan wannan shafi ba, za ka yi kaga karatun ta wani hanya ai.
Eh, abin da ke faruwa yanzu dai tunda mun zo muna wannan damun
ta yaya za ka nema mai shi martani Sheikh?
To amma kuma to Allah dai ya sa mu dace. Ai idan aka yi wa ɗaya raddin duk ya haɗa, saboda duk abu ɗaya za su maimaita.
Kashi wa don ina ga shi ya kawo shubuhan da wadancan ba su kawo ba, don shi ya samu karɓuwa wurin jahilai ya fi su.
Gaskiya bai kai Abbas Sadauki ba. Ina ganin Malam Yushau ko in sauke ka ne nan akwai masu kira.
O kana kan program ne?
Ina kan shiri mana.
Oh wallahi ban sani ba Sheikh, wallahi ban sani ba. Ina tawa oh gafara. To masha Allah, Allah ya taimaka, Allah rufa asiri.
Amin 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 amin, mun gode. Eh to ina jin bai wannan ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Malam Yusuf, Malam Idris Ilyasu Idris, muna jin ka. Ka dan samu matsalar network ɗazu, muna jin ka.
Ok, ba damuwa, ina kwana malam, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Masha Allah, kwana da yawa malam.
Eh to wallahi alhamdulillah.
To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karɓa mana ibadan da ake yi a wannan watan na Ramadan.
Amin, Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Eh wato malam, ni tambaya nake so na yi. A cikin wani bidiyo da kuka kunna, ina ko gaba ta uku ne, akwai inda yake cewa wai bayan annabi wa yake bayar da arzikin Allah, ina kamar ya faɗa haka. To shi ne nace to malam a nan wurin anya bai amsa ba kansa ba, tunda sun ce shehunan su ma suna ba da aljanna, kuma misali aljanna arzikin Allah ne, inda an samu wanda ya ce ya lamunce wasu aljanna, ya ba su aljanna ba tare da sun yi wani abu ba, irin ma wanda annabi ya ce idan su sun ya lamunce musu in suka aikata wani abu, shi kawai haka kawai ya raba arziki. To ina ga kamar ya samu amsar tambayar shi na cewa wai bayan annabi wa yake bayar da arzikin Allah, duk da ma dai ba arzikin ba bayarwa aka ce ba, rabawa ne, kuma rabawa ya sha bamban da bayarwa. Bambancin da ke tsakanin su kamar Allah subhanahu ta'ala da shi ne yake da addinin musulunci, sannan kuma ya turo manzanninsa su zo su karantar da mutane. To bambancin da ke tsakanin mai bayarwa da mai karɓa da mai rabawa, irin wannan bambancin ne na Allah subhanahu ta'ala da kuma manzanninsa. Sai mala abu na biyu, duk da dai kun yi bayani a kai, shi wannan mutumin wallahi malam kamar da kuka faɗa, in ban da uzurin jahilci to da wallahi ya jefa manzo Allah sallallahu da mugunta wa iyazu billah, da kuma ruwa wa iyazu billahi, da wasu halaye wanda ba shi ba ne muka san shi da shi. Yanzu misali tunda har ya ce wa Allah sallallahu ya ba da aljanna, ya tabbata hadisi yana ɗaya daga cikin amma wani a cikin wanda ba musulmi ba musulmi ce a zo a ga wanda yake ta baya tsoron talauci, kuma su sallam ya yana kyauta duk abin inda ka shi yana baka, wanda kuma wannan abin hannunsa misali a duniya ne, kuma zai iya
Ya iya bayarwa. Yanzu misali a ce shi ne tasa ce aljanin da ba wanda zai rage daga shi, shi ne zai ma wani har ya ce sai ya aikata wani abu kafin ya bashi kenan. A ga wannan malam in ban da uzurin jahilci kamar yadda kuka faɗa. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, wa alaikum salam.
Ya to malam, kaga a nan, to a nan idan ban da uzurin jahilcin, to wallahi siffanta maza ya sallam ne da mugayen halaye, wanda kuma hakan ya faru ne saboda tasawurin abubuwa akan bayan da suke ba. Saboda haka wallahi mutanen nan malam su ji tsoron Allah. Sannan kuma wani abu na ƙarshe, wanda suke ta maganan wai taimako taimako kaza da kaza da kaza, wai shin da wanda shi ya ce zai takaitu da abin da manzo Allah sallam ya karantar na cewa wa idza sta'anta fasta'in billah, yaro ne fa ya samu. Kuma idan muka kalli fiqhun abin, yaro ne wanda yake tasowa a cikin addini, wanda ake so a koya ma addini da kyau. Ya ce mata ya gulam inni u'allimuka kalimat, ya faɗa yake kaza yake kaza, ya ce wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimako a wajen Allah. To sai ni na ce to ni wannan taimakon da ba za su sallam ya zo, ni ba zan nemi taimako wajen sa ba, ba za su sallam abin da ya umarce ni da shi na in nemi taimako a wajen Allah shi zan. Sannan kuma da nake zuwa kullum a sallah ina karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya ce to ni taimakon Allah subhanahu wataala da yake so. To bi don Allah ni abin zargi ne, wa ya kamata a zarga? Wanda yake zai nemi taimako ga wanda bai ci a nemi taimakon sa ba, ko a'a ni da na bi umarnin annabi, na bi umarnin Allah subhanahu wataala da ya yi min ishara da cewa shi ne kaɗai ake neman taimako, wa ya kamata a zarga? Idan soyayya ne, wa ya fi kamata a zarga? Kuma yanzu malam kamar da kuka faɗa, mutum ya ɗauka su suke su ɗaga darajar annabi sallallahu alaihi, alhalin idan aka bi aka tafi aka tafi aka yadda, to shi kenan wannan ka'ida ta ba za an yakuna mu'jizatan li nabiyyin ya juza an yakuna karamatan li wali la ta dafa. Ma'ana kenan tunda har ana neman taimako wajen annabi sallallahu, to haka su ma shi wannan su za a iya istighafan da suke yi, za a iya yi su kaza da kaza da kaza da kaza. Sai kamala wallahi wannan abubuwa ne wa bihan. Kuma hatta shi babban malamin mu da suke nuna kaman ko ya wani abu, ba mutum zai saurari abu to ba ma zai taɓa cewa wannan abun ya zarge shi da wani abu wanda ya muna da ko ladabi zuwa ga manzo sallallahu alaihi ko wani abu makamancin haka. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma yan uwa mu yi amfani da wannan wata mai alfarma domin ci gaba da taimaka ma ginin markazin tauhid. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓa ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, mun gode mana Idris. Akwai dan uwa da yake kira, Malam Muhammad, ina ganin kaga ba wanda ya kira daga cikin su, amma da nan da nazo kuka ta kira na. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Muhammad.
Akaramakan Allah, Muhammad ne daga Saudiya, Riyadh.
Eh, Malam Muhammad, na gani.
Wannan maka fatan alkhairi, Allah ya kara ma lafiya da ikhlasi.
Amin, Allah ya min haka, kai ma Allah ya min haka.
Amin ya rabbul alamin. Malam, ina da tambaya ne malam.
To.
Kamar yanzu da azumi idan aka yi wa mutum allurar chloroquine.
Na'am.
A cikin azumi. To gare ihu ya yi kuka ya samu ruwa ya sha, to ya azumin sa yake?
Ya samu ruwa ya sha, ya karya azuminsa.
Eh, to malam, ka gani yanzu ka sa su sun karya azumin su malam. Ka ga likita in ana azumi, in ka bada magani da azumi, kai allura da azumi, to ka gani ga zaki a comment. To ka gani ko ai akwai alamu ba za su bugo ba sai dai su yi ta zagi. Kaga suna karya azumin su ke.
A wai a yanzu haka ana zagi na?
To ai kana ba da magani da azumi ko tsakiyar Ramadan.
Lalle Malam Muhammad.
Kuma an yi su bugu sun yi, kana cikin karatu wasu suna interrupting naka, suna ƙoƙari su hana karatun. To kuma yanzu ka gama ka buɗe layi kuma mutum ya bugo kuma ya ƙi bugowa.
Ai ba su taɓa bugowa ba. Ina Ina za su bugo?
To kuma duk abun nan da suke yi ala gawa ta mana, wallahi tallahi da zarar sun yi karatun da mulanka ba aya ba hadisi, idan suka je suka yarda aka ce an ce annabi kaza, shi ke nan sun saka ba sai su shimbi sai su ce to su ma ɗin kamata liwaliyin hakan ne dama.
Dama aya ga suke yi. Ai saboda ai waliyan suke ta da
sun fice ne.
Ai saboda daman waliyan suke tayar da jijiyoyin wuya, ba wai saboda manzon Allah din ba, su suke shewurin su samu.
Yawwa malam, wallahi tallahi duniya da karatun da kuke kowa riga gane, da zaran an yadda yayi na annabin haka ne, to shi kenan waliyan sun samu shiga. Dan duk wannan abin da suke yi ba, duk abin da suke gaban nan ina tabbatar muku wallahi tallahi da tuntuna an yadda na manzo Allah da tuntuna sun shimfiɗa waliyansu, shi kenan sun miƙe kafa su baje shirka su baje biɗa. Yanzu Allah ya sa kun haska su, ana ɗorawa za ka ga warin jahilci ya zo. Yanzu.
Wallahi sun matallahi. Wallahi.
Mabiyan da jahilci ne an hana su su gane, su kuma da suka gano dama tatsan da suke yi wa jahila Ya hana su ko da sun gano gaskiya su dawo su tsaya akan gaskiya.
Wallahi kaga. Gaskiya ne. Malam Muhammad ka samu matsala, an ƙara kiranka. Ai dama saboda wayanda ba su karatun ba muke. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana ga wata waya na ga ya katse ne.
Eh, ina ganin network ne ya katse shi. Shi yasa na ƙara kiranka.
Eh, ai ana ga wata malam yanzu Allah ya taimake ni yanzu ka da haska su yanzu duk ya shafe su gaba ɗayan su, wannan karatun kawai da kai yanzu duk ya shafi jahilan gaba ɗayan su, duka ya shafe su, ba sai ka ƙara wani wahalar da kanka ba, yanzu shikenan kawai duniya ta gane.
Wallahi mutanen nan. Kaga yanzu ai Allah ya samu dace. To eh, network ne Malam Muhammad.
Eh, nace yanzu duniya ta gane, duniya ta gane, ka bar shi haka kawai yanzu duk zai shafi sauran jahilan, duk ya wanke su dama duk su bakin aku ne, abinda wannan ya faɗa haka wancan zai je maimaita, duk ɗaya ne.
Gaskiya ne. Allah ya samu dace.
Hello?
Na'am, muna jin ka Malam Muhammad.
Eh, na ce bakin aku ne, bakin aku ne, duk karatun su iri ɗaya ne, wannan karatun da kai duk zai shafe su duka, duk iri ɗaya ne, ba wani sabon abu da za su maimaita.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya taimaka mana, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya yanta mu daga cikin bayan.
Amin, amin Malam Muhammad, nagode. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Usman kai ne na ƙarshe. To ga wani kuma yana kira amma muna jin ka. Kuma ka san wani abu? Duk cikin jahilan fa ba wanda zai zo ya zauna kamar yadda na zo na zauna ya sa nan bai kira ya yi wannan shirma. Haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, muna ji Malam Usman.
Ya shirya ƙoƙari.
Alhamdulillah Malam Usman.
To masha Allah. Ya shaka akwai wani ina jin Elwana Abubakar ne?
Eh.
Wanda tun a karan farko da aka fara yi kafin a sauka a dawo yana ta cika baki, yana ta kuri, yana ta hayaniya akan cewa yana saurari a saka namba.
Eh.
Kuma ina da yakinin yana kan wallahi yanzu yana jin maganar da nake yi, wanda ya kamata a ce ya kirawo, ba zai zo ya ta cika baki haka kawai ba. Ya sa ma da tun farko mutanen mu sun gane da sun ƙyale su an ba su lokaci su kirawo. Tunda duk ga sun zo comment sun ta cika baki a fara kira a waye waye a ba wallahi duk sun gudu.
To ina ganin
shi ne yasa nace bari na kirawo, amma yana nan wani ilwani da Allah ɗauko mana shi yadda yake ta cika baki da Allah.
To ai ban san yadda za a yi ya zo ba, tunda san bu zai yi na jashi ta ƙarfi ba, sai dai ko ya sa number sa, ni zan yi kiransa, ko kuma shi ya kira.
Ya kasa kira, an sa mai number.
Ok, to ga wani yana kira nan, ba mu sani ba ko shi ne.
To ba da wani ka daga.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka dai dan uwa, da wa muke magana? Muna jin ka.
Yawa, barka da ƙoƙari.
Na'am, barka. An wuni lafiya.
Yawa, Hamza ne daga Maradi, Nijar.
Ok, Malam Hamza daga Maradin Nijar. Muna jin ka, Malam Hamza.
Yawa, ina muku fatan alkhairi.
Amin.
Kuma ina fatan Allah ya muku jagora kan duk abin da za ku faɗa.
Amin, Allah ya mana haka, kai ma Allah ya ma.
Amin amin. To abu na biyu dai yana kira ne ga yawanci malamai ahli sunna masu kira ga tauhidi da kan irin wayannan abubuwa in sun faru da a dake a ta abin nan, a ta faɗakar da jama'a. Alo?
Na'am, ana jin ka.
Yau nace a dage a ta yi kawai ko da yaushe, kullum da kullum insha Allah, kamar yadda Malam Anas ke yi, in abu da ya taso in dai na tauhidi ne to bai kamata a gajiya ba, kullum in za a yi karatu a dinga faɗin irin waɗannan abubuwa kamar yadda Malam Anas ke yi.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya bada ikon yi.
Amin amin, ina muku fatan alkhairi.
Amin amin amin, gode Malam Hamza. To ina ganin da yan ɗariƙa zan da ya kira ne daga cikinsu. To ga wani ya yi kira, ban sani ba ko ɗan ɗariƙa ne. Wannan uwa ɗan ɗariƙa, amma ga shi na yi kiransa. Kuma ɗan ɗariƙa ne zan gani. Wannan daga gani ɗan ɗariƙa ne. Ku tsaya, in wannan bai ɗauka ba zan yi kiran wani. Wannan ɗan ɗariƙa ne daga gani gashi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
An wuni lafiya, barka da yamma.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau, ya azumi?
To, ɗazu na kira ka akan maganar na ga kasa program akan abinda wannan Dr. Idris Abdulaziz ya yi da kuma abinda CD Abbas ya faɗa da kuma abinda CD Junaid ya faɗa. To gaskiya ni da tsokaci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu da Allah ka saurari abin da na yi magana. Ka ce Sayyidi Junaidu. Ni ban yi karatu a kansa ba. Ka ce Dr. Idris, shi ma ban yi karatu a kai ba. Kawai ka ce kana ji. To yaya za ka zo kai min ilzamin abin da kawai ka ce na yi karatu akan Abbas Sadauki? Kawai shi kenan.
Ina zuwa, idan mafaɗi wawa ne, ai mai sauraro bai kamata ya zama wawa ba. Duk wanda ya san yake bibiyar ka ya san idan ka rubuta yaran prof, to ya san me kake nufi.
To shi kenan.
Ya san me kake nufi.
To shi kenan da yanzu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amma ka san bidiyon wanda na danna yanzu ko san baka sani ba?
Ban san bidiyon da ka danna da yanzu yanzu nan.
Yawwa. To bidiyon Abbas Sadauki ne, ai ka ji abin da ya yi ko na ce duk jahilci ne kakaf.
Ai shi ne na ce ma, shi ne na ce ma farko na ga kana raddi akan Sayyidi Abbas.
To shi ne dai Shi ne dai wannan raddin shi ne.
Sayyidi Junaid. To idan kace Sayyidi ka ce Abbas kuma kace da yaran prof.
To na farko dai, duk wanda ke bibiyar ka ya sai idan ka ce yaran Prof, kana nufin Abul Fatai ne da Sayyidi Nasir da Sayyidi Junaidu da Sayyidi Munir. Sometimes ma kakan kira sunan shi Munir karara, wani lokaci kakan yi jirwaye ne kamar wanka, ma'ana ka ce yaran Prof, kakan ce Abbas, sabila da kana da alaka da Abbas ta dangantaka, wata mu'amala a baya, shi yasa shi kakan faɗe shi. Amma sauran dalilin midiya ne da waɗannan abubuwan da yake shiga tsakani, shi yasa kake su saka yawa kana cewa yaran Prof. Amma duk wanda ke bibiyar ka ya san wanda kake nufi a karamakan lahu. Mu yi makan mu adalci.
To Assalamu alaikum, akramakallahu.
So yanzu idan na fito na Junaidu, to ban yi ƙarya ba, ban yi laifi ba.
To, assalamu To assalamu alaikum dan uwa.
domin abin da kake nufi kenan.
To ina ganin ya samu matsalar network. Assalamu alaikum.
Hello, ina ji.
Yanda za a yi, kana ji? Yanzu dai tattara gaba ɗaya. To an kira ka ne, to yanzu dai kana ji? Abbas Sadauki na danna bidiyonsa, maganarsa kakaf gaba ɗaya jahilci ne tsantsa, yi magana a kanta. Shi na danna.
To shi Maganar gaskiya a fuska ta adalci, ban ji mai kadanna gabaki ɗaya na Abbas Sadauki ba, wallahi tallahi ban ji gaba ɗaya, domin in ka lura da kiran nan ma tun ɗazu na kira ka, na yi tunanin ka buɗe program ne akan za a yi rinka kira. To sai na ji kana faɗar cewa ai da na kira ne kake complain akan cewa wannan me yasa suke kiran ka suna katse ma program, ba sa son kira idan ana program, sai dai idan ko in ka tafi ko kuma ka fara program sai su rinka kira. Wannan hali ne na kafarai, ko ba haka ba? To shi lokacin kuma za mu shiga wani uzuri ne haka, shi yasa to gaskiyar magana ban ji abubuwan gabaki ɗaya ba, magana ta adalci.
To assalamu alaikum.
Amma da na ji ga
Assalamu alaikum. Yanzu to yi magana akan gabar da ka ji, tunda baka ji ba gaba ɗaya, amma ka ji wani kotu, yi bayani kan abin da ka ji.
Ni dama lokacin abin da yasa na kira ka, ina tunanin ka kafa program ɗin ne akan rudud ɗin da bayan Allah suka yi akan abin da Dr. Idris ya faɗa. Akan haka ne?
Daman Dr. Idris shi yayi wannan magana ko kuma Ali Nuhu ne yayi? Yaya kake nema kai mana wannan? Shi yanzu Abbas Sadauki akan waye ai magana?
Shi Dr. Idris kusan duk waɗanda kuke magana a kai yanzu, ai kuna kare shi akan abin da ya
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tambaya ne ma, tambaya ne ma da Allah, kana ji, ya kamata kai fa kace ayi adalci. Abbas Sadauki akan waye magana? Akan Dr. Idris yayi magana ko akan Ali Nuhu? Kai fa kace ayi adalci, i bayani.
Shi yasa na faɗa ma yanzu wallahi tallahi ban ji ba.
To shikenan.
Domin lokaci ina abubuwa, amma zan so Ina da lambar ka, da mun dan fara magana da kai a baya akan abubuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A'a, gwara kana ji.
To sai abubuwa suka zo suka yi yawa, suka mun yawa, sai na daina abin nan.
Kana ji?
So amma yanzu abu ɗaya za mu yi da kai.
A'a, kana ji, kana live fa, ana jin ka, kakka sauka, kana live.
Zan saurari Zan bibi kuma abin da Eh, ina jin ka.
A'a, kana live yanzu, kai kira. Kada kai kira na ta baya. Yanzu abin da aka tattauna ka yi magana, ana jin ka, duniya tana jin ka. Yawa, ka yi magana yanzu.
To yanzu misali, yanzu ina jin ka. Yanzu akan me zan yi magana? Akan abin da ban ji ba zan yi magana?
To mu gaya ma abin da aka faɗi sai kai magana a kai, tun da kai baka ji ba.
Me aka faɗa a kai?
Yawwa.
Amma ka san kai mutum da kai nazari akan abin da zaka zo ka faɗa mutane.
Ban ji ba.
Ko ba haka ba? Kai ma sai da kai nazari akan abin da zaka zo ka faɗa a speaker a live.
Ban ji.
So ya kamata ni ma in fahimci me ka faɗa, me kai raddi a kai, wanne irin maganganu kai, wani irin hujja, shin kana da gaskiya a kai ko baka da shi 100%. Ya kamata in ji da kyau sannan in san me zan faɗa wa mutane.
Shine to ai zan gaya ma.
Kamar yadda kai ma sai da ka je ɗan nazari. Na tabbata wannan maganar ba yanzu yanzu nan ka ji ta ba, yanzu yanzu nan kawo live. Dole sai ka nazari, ko yanzu yanzu ka ji ta ka kawo live, to dole sai da kai nazari a kanta. Kai naka tunanin ka ga to wannan hukunci ya kamata ka ba Abbas, sannan ka zo ka kafa sika kana magana a kai.
To ina ganin gaskiya baka san ni ba.
Magana.
Gaskiya baka san ni ba dan A tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana.
Na san ka.
Ka je ka tambayi babarsu. Akwai lokacin da muke gurin babarsu, suna sauka daga kan shiri nake hawa na raddi. Nan wani wai ka ce wai sai na je sai an yi ka. To yanzu dai kana ji, yanzu dai bashi na maimaita ma abin da ya faɗi kuma jahilci ne, za ka yi magana ko ba za ka yi ba? In ba za ka yi ba in sauke ka. Amma ai ta surutu. Yanzu na maimaita ma abin da ya faɗi shi a Sadauki kuma tsantsar jahilci ne, ka kare ko ba za ka iya ba.
Yanzu ɗaya, yanzu misali kai Mun abin da yayi.
A ka kai mu misali. Ka kai mu misali.
Hukunci a kai. Kai kuma kana son ka faɗa mun abin da ya in baka hukunci a kai, amma kai fa ban ji me kai ba, zai iya yiwuwa abubuwan da ka faɗa kai ma akwai jahilci a ciki.
Yau wato sai in kawo ma, zan maimaita ma, sai kai ka hango jahilcin, sai in maimaita ma.
Yanzu ai daman dole za ka kiyaye kanka wajen faɗa, tun da yanzu ne za ka faɗa mun, amma da duk surutun da kai ba da maganganun da kai ba, ba yadda za a yi yanzu duk ka halatto su yanzu ka ce za ka faɗe su, ba zai yiwu ba. Already abin da ka faɗa ka faɗa.
Eh to ai zan maimaita yanzu sai ka kare.
To ina jin ka.
Yawwa, kaga farko ya ce wai mu abin da yake ruɗanmu shine zahirin nassi. Wai akwai mu sai mu ce sai mun ga abu. Yace akwai abin da ba za ka taɓa ganinsa ba, za ka ɗanɗane shi ne zauƙ, ta hanyar zauƙi kake saninsa. Kuma idan ka san shi ta hanyar zauƙi aka gaya ma sai ka gan shi ƙarara a cikin zahirin nassi. Na ce ya ce wai don muna aiki da zahirin nassi ya zarge mu, na ce jahilci ne tsantsa. Na ce ai saboda abin da yake wajibi, tsaya mana in ƙarasa. Na ce saboda ai abin da yake wajibi shine aiki da zahirin nassi. Ga littafi nan na ɗaga na Raudatun Nadir na Ibn Qudama, littafi ne na usulul fiqh, na buɗo shafi, ya faɗi cewa zahiri ita ce kalmar da in an sake ta wata ma'ana take rigaya ta zo ƙwaƙwalwan mutum, ana sakinta akwai wata ma'ana da za ta fito fili. Ya ce shi ne zahir. Ya ce aiki da wannan ma'anar dole ne. Ya ce baya halatta a bar wannan ma'anar sai da dalili. Shi yasa na ce ma suna da wata ƙa'ida, sukan ce al'asulu fil kalami al-haƙiƙa. Aiki da zahiri dole ne gurin malaman usulul fiqh. Na ce jahilci yayi da ya ce wai zahirin yana ruɗan mu. Yanzu da shi da malaman usulul fiqh su waye suka faɗi daidai? Jahilci na farko da ya fara kenan, yi bayani.
Yanzu a nan abin da kake son ka nuna shine ka ɗauko abin da malaman fiqh suka ce a nan akan menene shi ya faɗa.